Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Abu Khalifa, kashi na 43. Da fatan mun yi sallah lafiya. Allah ya karɓa mana ibadunmu da suka gabata. Allah ya sa mu ga taɓaɗi da rai da lafiya, Allah kuma ya maimaita mana. Ina yi wa 'yan uwa da abokan arziki fatan an yi sallah lafiya. Ɗagowa ne ina kallon shi da idona da ya canza launi saboda abin da nake ji a raina. Lumshe ido ya ɗora kwaf ɗin saman bakina da kuma taliyar da ya zuba a gefe. Banda mafita, dole na buɗe bakina na kurɓa. Ya ajiye kwaf ɗin ya fara ɗebo taliyar. Ya nufi bakina. Langaɓe kai ne, idona yana cikuwa da hawaye kamar zan yi kuka. Girgiza min kai ya ce, "Ba na so, ki maida su, in kika bari suka zubo ɓatawa za mu yi." Na sa hannu ina gogewa don tuni sun fara zubowa. Ya sake miƙo min, na buɗe bakina na karɓa babu musu, amma tauna nake kamar ina cin magani. A haka ya ci sani ya rinƙa danna min abincin ina ci. Ba dan ina so ba, sai da ya ga na cinyewar da na zuba. Sannan shi ma ya ci. Ya gama ci ya ce min, "Ya kamata ki je ki kwanta da wuri, za mu tafi da an gama sallah asuba. Don mu ne ƙarar farko da za a gabatar." Kamar zan yi kuka, muryata tana rawa, na ce, "Yaya, ba zan iya baccin ba." Miƙewa yana cewa, "Ba zai yiwu ba. Bacci dole ne yarinya, tashi mu je na raka ki." Tashi ne na hanyar ɗaki na, yana biye da ni. Jiri nake ji kamar zan faɗa, haka muka isa ɗakin. Na kunna gulob ɗin na wuce ban ɗaki na yi brush da alwala. Sannan na fito har ya gyara min gadon, ya ja min bargona da nake rufa. Na je na ɗauko rigar bacci na, na koma ban ɗakin na saka. Fitowa na yi a kunyace duk da rigar ba ta nuna jiki. Amma haka na ji ni wani iri. Fitowa ne na zo zan kwanta. Sai da na kwanta ya kalle ni ya ce, "To yi addu'a." Ƙura min ido ya yi, kasa ɗauke ido daga kaina. Na ce, "Wannan kallon fa?" "Ka tafi to tun da ka rako ni." Gyara zaman sai ya ce, "Sai na sa ki bacci zan tafi." Na ce, "Ai kuwa in kana nan bacci ba zai zo ba." "Ok, bari na gama kallon ki sai na tafi." Kau da kaina ne ina ɗan gajeren murmushi. Har dimples ina suka fito. Yatsan sai ya saka ciki ya kalle ni ya ce, "Ina son wannan abin, kin ji pretty? Insha Allah zuwa gobe za ki ga amma da abban ki, bana so ki tashi kanki. Ki tashi kanki yana ciwo, kina ji na?" Cikin shagwabe fuska na daga kai na ce, "Ya kai ma fa ka rame." Ya shafa fuskar sai ya ce, "Na kuma rage kyau ko?" Zaro ido ne na ce, "La a'a, ni dai ban ce ba." Ya murmushi yana kallon zoben da ke hannuna. Sai walwali yake, ya riƙo hannun yana kallon shi. Shi dai hannun nan nawa ya yi kyau da zoben nan, ji yake kamar ya ɓoye hannun. Shi kaɗai zai riƙa ganin abin shi. Zare hannuna ne ina cewa, "Kar ka cinye min hannun da Allah da wannan kallon." Sakar min wani murmushi ya ce, "To me? Hannun ina son shi ne sosai." Na ce, "To ɗauko kan yanke maka shi to." Ya dariya ce, "A'a, jikinki nake son shi." Langabe ka ne na ce, "Musanya za mu yi da matarka kenan." "A jikinki dai na fi son sa, wata ran zai zama mallaki na." Zaro ido na ne ina kallon sa, ya murmushi yana sake min wani kallon kafin ya ce, "Yadda waɗannan idanuwan suma." Ni kunya ma yawa, na juya mishi baya ina rufe fuskata. "Ya idan Allah ka daina, kaga dare yayi fa, ni dai ba ruwana, idan ka fita ka rufe mun ƙofa." Miƙewa ya ce, "Sai na dawo wajen kiki. Ai ba za ki rufe min ba ko?" Na juyo ina cewa, "Ni asuwa ba igiyar ka kaina balle sai dai ka kwana wajen mai gadi. Wata rana za a ɗaura miki igiyar, guda nawa kike so?" Na juya kurin na ƙyale shi na ce, "Sai da safe." Ina jin fitarsa na ji ajiyar zuciya kurin. Na ga ranar da yaya zai sauke girman kansa ya ce min yana sona. Duk wani kwane-kwane da lafa-lafansa na san abin da yake nufi. Ni kuma ba zan nuna mishi na sani ba har sai ya furta da bakinsa kafin na san kuma me zan yi. Kamar yadda yaya ya ce ana idar da sallah asuba za mu wuce, hakan aka kasancewar jiya ban samu bacci sosai ba, na kwana ina sallah da addu'a Allah ya shige mana gaba. Ya amsa mana addu'a mu, ya karɓa mana hakkin mu wajen wannan azzalumin mutumin. Sannan ya sa mana raya, Allah ya bayyana su cikin aminci da kuma ƙoshin lafiya. Ban daɗe da baccin ba aka kira salati, yasa tun da na tashi ban koma ba har sanda muka gama shirin tafiya.
Yar zakata ɗaya da kayana kala biyu, don na san ba za a gama shari'ar cikin kwana ɗaya ba. Daga ni sai anti da abban sa Ashraf, sai yaya da inna da sa Asma'u. Sumi da saboda makaranta ba za ta je ba. Mun fito tsakar gida, motar siyaya ta shigo, shi da direban shafa da anti suka fara yin gaba. Sai yaya ba direban motar ya ce ya wuce da su inna da Asma'u. Na ce masa to ni a kan zan tafi da kana a tafi da ni. Gira ya ɗage min yana murmushi, ya zo ya amshi ya jakarta ya ce ga bayana sai kyawun kaiki. Na juya masa baya na ce yaya ni dai ba na son wasa, don Allah ka zo mu tafi. Zama ya saman wani ɗan dandamali da ke gefen gaidin ɗin gidan ya ce zo ki zauna, insha Allah yanzu za mu tafi. Mota za a kawo mini, kila ma sai mun riga su isa. Towa ne inda yake na karkace kai yana kallo na, na bata fuska. Na tsaya ina rungume da hannuna. Murmushi yake ce tafiyar ki kara miki kyau take, shi yasa nake kallo. Na ce ai kuwa nan zan tsaya ba zan karaso ba. Durowa yana towa ya ce ni bari na zo na tafi da ke. Ganin ya taso ne saurin ci gaba da tafiyar, na isa na zauna ina shan kunu. Dariya ringa mini ya ce in har ban saki fuskar ba a nan za mu zauna ba za mu je ba. Dole ne mushi dariya. Mun jima a wajen kafin aka kawo mushi mota daga ofis ɗinsu. Muka ɗauki hanya, mu ma gudu muke yi sosai don lokaci ya tafi. Har sai da na ga yayi yawa ne mishi kamar zan kuka sannan ya sassauta. Sai gashi cikin ikon Allah minti 10 ne tsakaninmu da sa'anti. Karfe 8 Abuja ta yi mana, wanda karar za a gabatar ƙarfe 10 ce. Muka tafi gidan abban sa Ashraf da kenan muka yi break kafin muka dawo kotun. Sanda muka dawo ta cika makil harabar wajen har babu wajen fakin. Mutane ta ko'ina ta cika, wasu sai dai a waje suka sassaya. Mun samu wajen zama mu duka, yaya ne ya tanadar mana. Ni daga baki ɗaya jikina a mace yake, baki na banda hasbunallahu wa ni'mal wakil ba abin da nake furtawa. Sai dai mun haɗa ido da yaya lumshe mai idan salamun na kwantar da hankalina. Ina rakuba jikin anti na ɗora kaina a kafaɗarta. Alƙali ake jira sai kuma waɗanda ake tuhuma ɗin. Kowa ya nutsu, lauyoyi kowa zo ya kame yana jiran a fara gabatarwa. Cikin lokacin da bai wuce minti 30 ba aka shigo da ji da Abbas da Minista Abdulkadir. Kotun ta ɗauki hayaniya har baka jin me ake faɗa. Wasu daga kusa da mu banda tsinuwa da suke wa minista da je Daula babu abin da suke faɗa. Ko ɗaya ban ji wani wanda ya nuna tausayawarsa a kansu ba. Kallo ɗaya za ka yi musu kasancewa sun ci baƙar wuya. Da gyara ka samu kotun ta shiru sanda alƙalin ya shigo. Tashi aka yi don girmamawa sai da ya zauna sannan kowa ya zauna. Mai gabatar da ƙara ya gabatar sannan alƙalin ya ce lauya suna iya gabatar da kansa a gaban kotu. Daga inda suke zaune ɗaya muke cikin shiga ta lauyoyi ya ce sunana Barista Kamal Umar, ni ne lauyan da ke kare Alhaji Jafar Daula. Ya koma ya zauna a inda yake. Lauyan mu ne ya tashi ya ce sunana Barista Shamsuddin Marwan, ni ne lauyan da ke kare waɗanda aka zalunta. Bayan sun zauna ne alkali ya fara rubuce-rubucen sai gama sannan ya ba su damar fara gabatar da ƙarar. Barista Shamsu ne ya miƙe cikin nutsuwa ya ce ya mai shari'a, ina son kotu ta bani damar yin magana da Alhaji Jafar. Alkali ya ce kotu ta baka dama. Ya fito ya iso inda aka tsare su dukansu yana kare musu kallo. Kafin ya saki murmushi ya ɗora a idonsa kan je. Ya ce Malam Jafar, muna son ka yi wa kotu bayanin sunanka da kuma aikinka. Fuskar kamar an kona taya don tarin bakin ciki, da ƙyar ya ce sunana Jafar Mani Dauda, wanda mutane suka fi sani da J Daula. Aikina shine business da siyasa. Jinjina kai barista ya ce bayan su baka wata sana'ar kenan? Sai in ga kamar kana wata sana'ar a ɓoye wadda ba kowa ne ya san kana yi ba. Ko za ka gaya mana sunanta? A arziki barista Kamal ya miƙe ya ce objection my lord, Barista Shamsuddin yana ƙoƙarin tursasa faɗan abin da ba shi ne ba. Alƙali ya ce barista Shamsu, me kake son bayyanawa ne har kake mushi wannan tambayar? Ya ce ya mai girma mai shari'a, ina son na bayyana ma a kotu da jama'ar ta cewar je Daula business da siyasa ba su ne kaɗai sana'arsa ba, akwai mummunan sana'ar da yake ɓoyewa wadda baya son a sani, wadda da ita ce ya aikata duk wasu laifuka da ake tuhumarsa da su. Alkali ya ce kana da gaskiya, ci gaba da aikinka.
Ya juya kan je ya ce, kai muke sauraro, Malam Jafar. Mutsu da baki yake yana cikin magani yana kau da kai. Ya ce, ni ba da wata sana'ar da nake yi bayan wanda na gaya maka. Barista Shamsu ya ce, tunda ka yi taurin kai, ni bari na tuna maka in ka manta. Malam Jafar, kana ɗaya daga cikin kasurguman 'yan ta'addan da suka addabi jihar Kano, ba ma Kano ba. Ka faro ne tun daga jihar da ta rufa maka asiri, wato Yola, da ta'addancin ka ya gawurta, ka aikata aika aika, ka gudo ka dawo Kano ka buɗe sabuwa. In har yanzu kana gardama a kai, yanzu zan bayyana maka komai. Ya juya wajen alkali ya ce, ya mai shari'a, zan so na yi magana da Abbas, ɗan uwa kuma yaya ga Alhaji Jafar. Alkali ya bashi dama, sannan ya karkata ga Baba Abbas ya ce, Malam Abbas, ina son ka bayyana ma kotu gaskiya alakar ka da Jafar da kuma labarin ku kai da shi. Ina nufin labarin rayuwar ku. Nan fa Baba Abbas ya fara ba kotu labarin rayuwarsu tun kafin zuwan su Yola gudun hijira, halayen Jafar tun yana ƙarami da irin yadda aka sha fama da shi akan sace-sacen abubuwan jama'a tun a ƙauye har zuwa lokacin da suka shigo Yola gudun hijira. Zaman su gidan su Khalifa da irin halaccin da ake musu da mutunta su da ake, komi da ya faru wanda Abbas ya sani ya ba wa kotu labarin, da duk ta'addancin da je ya yi har kawo barin su garin suka shigo Kano. Na kasa tona asirinsa ne domin ina son tseratar da rayuwar mutane uku. Na farko, yarinyar da bata ji ba bata gani ba wadda yake riko, wato Nadiya. Sai fa iyayenta da ya kai wani saƙon lungu yake azabtar da su tsawon shekara da shekaru. Ni kaɗai na san inda ya ajiye su, na bari asirinsa ya tuni kamar haka. Cikin ɗimbin al'umma, Jafar ba mutumin da za a ɗaga ma kafa ba ne. Zamansa cikin al'umma babban haɗari ne. Ya tara dukiya da shi kansa bai san iyakarta ba, kuma duk ta dalilin murgaye Alhaji Abubakar Sadiq da ɗan wansa Alhaji Kasim Abubakar da matarsa Ayusha Junaid Khan. Dukiyoyinsu ne Jafar yake juya su, wanda yake ganin ya handame su. Kun ji labarin wanda in ba dan ni da uwata, in banda ni da uwata Deluwa, babu wanda zai ba ku shi yanda yake hakan nan. Murmushi mai kyau Barista Shamsu yayi, domin kuwa abin yayi mishi kyau. Ya juya ga alkali ya ce, ka ji to mai shari'a abin da ɗan uwansa ya ce, kuma Allah zan so na yi wa minista tambaya. Alkali ya ce, an baka dama. Ya juya ga minista ya ce, ranka ya daɗe, ka bani labarin abokantakarka da Jafar Daula. Ya mutsa fuska ya ce, abokina ne na kasuwanci. Barista ya girgiza kai ya ce, kar ka yi ƙarya, ranka ya daɗe. Ito zan yi yarda abokinka ne na kasuwanci, amma kasuwancin ba wanda jama'a suke tunani ba. Kana nufin kasuwanci irin na shiƙa da handama, kuna kashe mutane kuna hayewa bisa dukiyarsu. Ina jin wannan kasuwancin kake nufi ko? Ya shiru ya kau da kai. Barista Shamsu ya ce, ya mai shari'a, ko a haka kaɗai ya dace ka gane cewar waɗannan mutanen gaggagan ga 'yan daba ne, kuma na san ka fahimci cewa ba su da gaskiya ko ta sile. Ina roƙon kotun nan mai adalci za ta gaggauta yanke musu hukunci tare da amsar haƙƙin marayu da ceto rayuwar iyayensu. Ya koma ya zauna mazauninsa. Alkali ya gama rubutunsa ya ɗago ya ce, Barista Kamal yana da magana ne? Kamar ya mutu dan haushi ya ce, i mai shari'a, ina son magana da Deluwa. Alkalin ya ce, an baka dama. Kotu tana son ganin Deluwa a gabanta. Can na hango Deluwa tana fitowa cikin mutane, kowa bi ta da kallo. Ga dai tsufa ya kama ta don har da wani ɗan sanda take takawa. Ta ƙaraso inda ake buƙatar ta. Barista Kamal ce mata, Deluwa, ke uwa ce ga Jafar da Abbas. Ina so ki gaya wa kotu gaskiya halayensa, sannan ki tabbatar mana da gaskiyar labarin da ya ba da. Kuka ta fara yi sannan ta ce, hakika ne na haife su dukkanin, sai dai bambancin uba, kowa da nashi. Tunda na haifi Jafar, Abbas yake hasada da shi, baya son sa ko kaɗan. Duk abin da zai ji a ce Jafar ne ya laifi, Abbas neman sa yake ya liƙa masa. Na yi iyakar yi na dangana daidaita sabon ya ci tura. Kwazon abin da yanzu ya faru na mutuwar iyayen gidanmu. Ranar Jafar baya nan, ya je wajen ƙanwata, bai kwana a gida ba. Da wannan Abbas ya amfani ya ce Jafar ne. Bacin na yi rantsuwa.
In ya yi wa ƙaninsa sharri sai na tsine masa, da tuni Jafar yana lahira. Wannan ya zo, wannan ya zo ya wuce, Abbas bai haƙura ba. Ya je ya gaya mahaifin Jafar cewa shine ya kisa ga iyayen gidanmu. Sannan ya musu sata. Ta dalilin wannan abun mahaifinsa ya bar duniya. Amma shine wannan yaro zai masa sharri gaban jama'a. Wallahi Abbas kayi asara. Ta rushe da kuka wiwi. Hakuri barista Kamal ya bata, ya ce ki bar kuka da yalwa, komai zai zo ƙarshe. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.